Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Bai da iyaye, ba shi da dangi, Allah ba shi da ɗa. Ya aiko manzan Allah don komai ya faɗa ya faɗa. Ya shimfiɗa ƙasa, ya tsai da sama'u, ya saɓawo a gyaɗa. Ya raya wanda ya so, ya kashe duk wanda ya so, ba mai ce ƙala. Ka ƙara salatan nan gun abban faɗa mata zara. Da ba a ja masa, wanda ya ja kuma ya san mai ya tara. Har ahalinsa asa da sahabu da faɗi mata zara. Rai da jiki da kuɗin su gaba ɗaya su suka baiwa manzan Allah. Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Ya faɗi mata zara, dan manzan Allah yarda da ni. Ce da Abul Abbas a ɗariƙa ta ya aminta da ni. Komai za a kasa a cikin ta, kice a kasa shi da ni. Dan girman Maula ya aba mafaru kake ƙarin tsoron Allah. Allah kai da bai a gare ni da sauran masu yabo. Dan darna aka ba wai ungul ta sa kan zabo. Ka rushe duka shirin masu san a ce mun daina yabo. To haka din dai za su gani su bari alfarmar manzan Allah. Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Ai ka gajiyar da dukan makiyanka ƙwarai kai Barhama ne. Suna ta birin kiɗimar su, nufin su shirin cuta maka ne. Ka cinye sarkin su da gwamna, to wai haka ne. Duk makiyanka suna ruwa sun ƙi su san cewa girma sai Allah. Wai kai mai cewa mu ƙyale shehu, faɗo hujjar ka muji. Idan kuma aikin yi ne baka da shi, za kai ka gaji. Ka san manzon Allah ma dai ya ce bawa ya guji abinda babu ruwansa, idan kuma ya ƙi hakan to ya sha illa. Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Mu Barhama muke bi, dan haka babu ruwan ku da mu. In za kai kar kai magana, ka biyo hanya mu gamu. Idan kun yarda da kanku ku je mana, kar ku shagaltar da mu. Mun riƙe Allah, mun bi Rasulallahi ta hanyar baban faila. Duk wanda bai raga mana ba, to ba za mu raga masa ba. Wanda bai tsaya maka ba, ba za mu tsaya masa ba. Kuma dai ya ne kaka ya haifi uwa da uba. Dan Allah ku gane mana hanya, mene ribar kin yan faila? Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Suna na sawo tanka ana yin sababbi a siya. Kai gaba tuntuni ma ka bar gugun tarin makiya. Mu mun yarda da kai ko ta yi daɗi ko ta yi wuya. Ba ma za ta yi wuyar ba saboda muna tafiya da kulawar Allah. Ai annabi ne ya tsaya maka shehu, su zo lamarin ka siga. Kurman dutse bara mu duk wanda zai iya ya buga. Yaro baya ɗaukar yaro sai dai su yi jaga. Ai ka san dole a sha kallo in dai tafiyar su dila ta yi haila. Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Mai tafiya in zai tafiya hanya ya kamata ya bi. Ɗariƙar jikan manzan Allah nan ya kamata mu bi. Cikin bin Allah zan tafi alfarmar ummi da abi. Wanda ya kaucewa maganar malam wataran zai sha bulala. Duk wanda yake kin mai san annabi mai kin annabi ne. Babu ruwanmu da mai kin Barhama ko ɗan Kaulaha ne. Iya tunani na ni na rasa mai katare musu ne. Dan ko arne ya ga Barhama zai ce kaga masoyin manzan Allah. Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Barhama in yazu dan manzan Allah ka kusanta da ni. Komai zan yi cikin lamarin nan kai izinin ka gani. A fannin baitocin manzan Allah a kira ni gwani. Ka sa na ga alkhairi a cikin aikin alkhairin.
Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Kuma Allah kai ta tsare ni na bambance tsakuwa da tsaki. Ka tallafawa Ɗahiru mai hidima da kuɗi da jiki. Ali da Amir, duk buɗin da kai musu kar su saki. Hanyar bin ka da yin hidimar manzan Allah da ta bayin Allah. Ka ci gida da waje, Barhama, ina ka tare musu ne dan Allah. Ka ci gida da waje, Barhama.